من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 29 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 29 ga watan 1 shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan dare, muna karanta wannan littafi ar-risala na Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma wa taqabbala Allahu minhum jami'a. To har yanzu dai muna babi da ke magana game da gas fisge, ƙwace abu da ƙarfi. Shine ya ce wal ghasibu damin lima ghasab. Shi mai ƙwace ko mai fisge ko mai amfani da ƙarfi ya ɗauke kayan dukiyar mutane, ghasib aminu lima ghasab, to lalle sai ya biya wannan abun nan da ya ƙwace da ya fisge, sai ya biya shi. Inda an kama shi sai ya biya wannan abu. Fa in radda zalika bi halihi fala shay'a alayhi. In ko ya mayar da wannan abun nan da ya fisge ya ƙwace kamar yadda ya ɗauke shi, to shari'a ba ta nema ya biya wani abu. Ba magana dukiya ba ce, to ya mayar da dukiyar, ba magana ya biya wani abu. Amma kun duba sharhi za a ce wa inna ma ba ce falaisa alaihi shay'in, ba wani kima, ba wani dukiya da za ka karɓa a kan shi. Inna ma yalzamuhu al'adab, ya lazimci a adabta shi. Don me? Don wannan aiki da yi, wa tawwa kuma ya tuba, wastighfar da istighfari min ithmil iktisab, daga fisgewa da ƙwace wannan da ya kamata ya tuba. In mutum ya fisge abu, to babu wani abu sai dai ya mayar da shi. Wa in taghayyara fi yadihi, don wani abu ya zo ya samu samawi, wani abu daga sama ba wani shi ba ya zo ya samu kafin ya mayar da shi, aka samu wato ya canja, ya yi tagayyuri a hannun shi, yana hannun shi kafin ya mayar, fa rabbuhu mukhayyar, to ma abocin wannan abun an ba shi zaɓi tsakanin me baina akhdhihi bi naqsihi, ko dai ya karɓi abun nan da aka fisge mishi aka ƙwace mishi da ƙarfi, ya karɓe shi tare da wannan naƙasin shi, aw tadminihi alqima, ko kuwa ce a'a, to mota ce misali wani ya fitar da kai da ƙarfi, amma inda makami ne fa wannan qata amana ne, ko tarik ne, wannan amroba ne, a'a ya fitar da kai da ƙarfi ya ɗauke ta. Makami ne kuma ya zama hiraba, kuttawa tarik. Sai ya dawo da motar, eh? Sai ya dawo da motar yadda take, ko aka kama shi, 'yan sanda suka tsare shi, aka kama shi, motar waye? A to gashi nan aka kama shi, za a lalata shi, za a kulle shi, ko duk dokar da waliyul amr ya saka don kange mutane daga irin wannan abun nan za a ladattar da shi. In kuma da kanshi ne ya dawo saliman, ya yi istighfari, ya tuba, ya ce gashi abin da na yi wannan, to wannan in ba je gaban alkali ba, to wannan Allah zai duba hankalin shi a tuba mishi, a karɓi tubar shi. To in da ya ɗauki motan nan, da ya ɗauki motan nan misali yana wucewa wani wuri, yara na jifa, sai suka fasa gilas, kun ga ba shi ba ko? To sai aka kama shi. To mai motan yana da zaɓi biyu, Imma ya karɓi motan nan da gilashi fasashe, aw tadminihi alqima, ko shi wanda ya fisge nan ya biya ƙimar motan nan ko ƙimar abin da ya lalace, ɗayan biyu. Amma na abu ana nufi motar ce gaba ɗaya, ba arashi ba, ba kiman abin da ya lalace ba, don wani abu ba ka iya gyara shi. Walau kana naqsu bi ta'addihi, in ya kasance amma naqasin da shi ne ya ta'addi, misali ya bi da motar ramuka wurin gudu ya faffasa maka shock absorber, kaga shi ne ya ta'addi. To muhayyarun aidan, shi ma dukkan shi akwai zabi fi akhdhihi, in yana so ya ɗauka, wa akhdhi ma naqasahu, da koko ya karɓi abun da yake ya zama naqasi daga gare shi. Wa qad ikhtalafa fi zalika, amma nan an samu ikhtilaf a cikin shi tsakanin malamai. Me ikhtilaf din shi? Qala al-Fakihani ay tadminuhu al-qimati yawm at-ta'addi, zai za karɓi, zai mayar da kimar wannan abu a ranar da yi wannan ta'addin. Wan Ashhab wa Ibn Qasim fi ahdi qawlihi, shi Ibn Qasim yana da magana biyu, inna ma lahu akhdh al-qima, abin da kawai ya kamata yayi ya karɓi qima, wa aw akhadahu naqisan wala shay'a lahu ma'ahu, ko kai karɓi wannan abun da naqasin shi ba tare da yana da wani abu ba. Wa ila hadha al-khilaf ashara bi qawlihi, da wannan khilaf da aka samu shine ya ce wa qad ikhtalafa fi zalika, an samu saɓani daga cikin ɗaliban Malik. To da ya ce fa rabbuhu muhayyarun baina akhdhihi bi naqsihi min ghairi arsh min ghairi arsh al-aib aw tadminihi ay al-ghasib al-qima yawm al-ghasb walau kana an-naqs ay fi al-maghsub bi ta'addi. Wato yana da zaɓi ko ya karɓe shi ba tare da bata mishi da aka yi ba, ko ya karɓi kima lokacin da aka yi mai ta'addi ba lokacin da aka kama ba. In mota ne misali, yadda abubuwan nan ke tsada, a ce Disamba aka yi ma mutum kwacen mota, lokacin kudinta a ce miliyan 5, ko da aka kama sai February ko March, kudinta ya zama miliyan nawa? 6 misali. To in za a biya kima lokacin da aka yi ta'addin ne, a miliyan 5 za a yi, ba miliyan 6 take shiga ba. To wala gillata lil ghasib. To shi wannan abin da aka ƙwace, in ya zama in dabba ce ta haihu, koko mota ce aka yi ta aiki da ita aka samu kuɗin haya, waya raddu ma akala min gillatin aw intafa'a. Wato shi wanda ya kwacen nan ba yadda za a ce kuma abin da wannan abin da ya ƙwace ya haifu ko ya karu, ko aka samu wani abu na in dabba ce ta haihu, ko aka sha man nononta da wasu abubuwa irin wannan, awin tafa'a, ko ya amfani da shi, sai ya mayar da shi. Wa alaihi alhad. In mace ce baiwa ya fisge ma wani baiwar shi, ya je kuma ya take ta, alaihi alhad, za a mishi haddi na zina in wati'a, ko in ya take ta, tunda an san shi ya ƙwace ta kuma tana hannun shi, kuma zai sake ya take ta. Wa waladuhu raqiqun li rabbil ama. In kuma ta yi ciki ta haihu da shi ghasib din, dan da ta haifa ya zama bawa ga wanda ya sace ta. Eh, ga wanda aka bawa ga wanda aka sace mishi. Eh, dan shi ne. Eh, bawan shi ne. Eh, wa waladuhu ko raqiqun li rabbil ama. Wala yatibu li ghasib al mal ribhuhu hatta yarudda ra's al mal ala rabbih. Nan ya ce dukiyar da mai fisge ya fisgenta, Ribar da za a samu daga wannan dukiya ba zai yi daɗi ba ga mai kwacen har sai ya mayar da uwar dukiya a kan mai ita. Eh? Shine rib. In an samu riba daga abin da ya ƙwace, wannan riba ba za ta yi kyau ba ga shi mai kwacen har sai ya mayar da uwar zuwa ga mai ita. In ya mayar da uwar zuwa ga mai ita a wani abu da ya samu na riba, nan ne ake magana yanzu. Ya mayar da abun da ya sata lafiya lau, babu wani abu a kan shi. To ribar da aka samu daga wannan kayan satan fa, shine malamai suka ce ba zai halatta ba gare shi, lani la yatibu ribhuhu, rib din ba zai mai kyau ba. Walau tasaddaqa bir ribhi kana ahabba ila ba'di ashabi Malik. Amma da dai tunda da ya tuba, in kuma an kama shi an ladabta shi an sa ya tuba, duk abin da ya samu daga wannan ya je sadaka da shi, shine abin da ya fi soyuwa ga wayan ɓangare daga mutanen ɗaliban Malik. Ya ce wa fi babul aqdiya shay'un min hadha ma'ana. In an zo babin da ake cini ake kada'i, akwai wani abu na irin wannan ma'ana cewa ba an samu abun nan, an samu wannan saɓani da kuma wasu suna ganin cewa abin da ya zama na riba daga cikin wannan abu, in ya mayar da abun yanda yake ba aibi, to kuma ya samu riba daga gare shi, kamar ya yi tijara da abun, to ya mayar da ribar ko ya sadaka da ita. Eh? Yahoo Boys o masu wayannan ai ba gusa ba ne ba, ƙwace ma mutum kuɗa suke da ƙarfi.
Dabara kusa ne da wayo suke.
Mutum ne da kanshi zai ba su kuɗi. Eh? Za su shiga wallet ɗinka su sace. Electronic hackers ko?
Akwai wanda da dabara suke ansa, kai da kanka za ka tura. Akwai wanda kuma baka sani ba za a shiga ne a ɗauka. Mutum da sani ba za a shiga a ɗauka. Wanda kuma akwai wanda kuma shi ne za a mai dabara ya miƙa a yaudare shi.
Wayannan duka abin nan nasabun amma macuta ne, mayaudara. Su ma ɗin dukkansu in sun mayar da abin hukuncinsu ɗaya, in sun mayar da abin shikenan babu wani abu da za a bi su, amma za a musu ta'dib, za a musu bulala, za a musu wani abu dai da zai ɓata adalarsu. Domin duk wanda aka gurfanar da shi a gaban alƙali, kai ko da hula da rawani aka cire mishi, to zai taɓa adalar shi, ba za a yarda da hukuncin shi ba. Saboda haka za su iya shiga cikin wannan hukunci din. Amma abinda in mutum ya ɗauki kuɗi ya yi tijara da su, bari mu karanta, ce wala gillatul ghasib wa yaruddu ma akala min ghalla aw intafa'a, zahiruhu wujubu radd al-ghalla mutlaqan. Zahiri cewa duk abin da ya samu na wato 'ya'yan abin da ya sata duka zai mayar, sawa'an kana al-maksub rab'an, ya kasance ƙasa ce ko gida, aw hayawanan ko dabba ne, aw raqiqan ko bawa ne, wa ghairi zalika. Wa hiya riwayatu Ashhab ibn Ziyad an Malik, wannan riwaya ce daga Malik. Qala al-Faqihani wa zahiru al-kitab ikhtisas ad-daman, amma zahirin abinda mudawwana ta nuna ikhtisas ad-daman bi ghallat ar-raba, abinda ake magana cewa madawwana tana magana in fili ne, dunar raqiqul hayawan, banda bawa da dabobi. Wa huwa qawl Ibn Qasim fil Mudawwana, shine maganan a cikin Mudawwana. To duk wayannan dai masu satan ma mutane abu, Za su mayar da abin da suka mayar, sannan kuma in Hakim ya ladabta su. Shi kun ga nan a ghasib wanda ya sace ma dukiya. To yanzu akwai abin da ake kira ightisab, muktasib, shi ma nafsul ghasib. Amma yanzu a lugatul mu'asirin in ka ce al-ightisab ana nufin mai fyaɗe. Domin mutum ya yi fyaɗe yarinya, in ya mata fyaɗe, shi ma manfa'a ne, in tafa'a bishe ya tilasta mata, ya yi lalata da ita, ba ma cewa amfani, ya yi lalata da ita, to mai hukuncin shi? Shari'a ta ce sai a duba sadaqil mithil na irinta a bashi, a bata. To shi fa shi ma sa mai ta'adib. To wurin ta'adib ɗin nan shine malamai suka ce to wani irin ta'adib? Sai Ibn al-Arabi, al-Arabi ba sufe ba, Ibn Arabi yake cewa za a yi musu hukuncin hiraba. Hukuncin hiraba shine inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Za musu hukuncin amroba. Sai malamai suka ce kai, wannan aya ta hiraba ce, wannan ta amroba ne. Sai ya ce musu ku ga wani abu, mutane sun fi kwaɗayin kare mutuncinsu a kan dukiyarsu. Misali, da ɓarawo zai tsallako gidan mutum da bindiga, ya ba mutum zaɓi ko ya ma iyalin shi ko 'ya'yan shi ta'addi ko ya sace kayan gidan, mutane wane ne za su zaɓa? Eh? Wani ya ce kaf. Wato mutane sun fi hirs tsaro a mutuncinsu a kan dukiya. To in har Allah subhanahu wata'ala zai saka hukuncin wanda ya zo da makami ya fisge ma mutum kaya, ya ƙwace mishi kaya, aka ce in yayi kisa a kashe shi, in yayi kaza a yi kaza, in yayi kaza a yi kaza, in har dukiya an sa mata wannan hukunci, to min babil aula a qiyas a wancan ɗin nan ma a yi wannan hukuncin ma kila ma fi shi. Saboda haka liman dan nan au ɗin nan takhir, idan da liman shugaba ya ga irin abun, in abun ya watsu har kashe shi zai iya yi, in wanda ya rafin a kashe shi kawai, ko a kere shi. Kun san auyu sallabo yanda ake kera mutane, katon icce ne za a sa kamar cross, za a bar shi rana ta dake shi ya yi kishi, sannan ya samu hypotension. Hypotension shine in mutum ya daɗe, ba ku gani wani lokaci in ana fareti, lokacin da 'yan sanda da sojoji suke fareti, lokacin da suka tsaya ana jiran ogan ya zo, kawai ba ku gani wani sai ya faɗi dip. In aka ji za ku ga wannan. Wannan me yasa ke faɗi? Ana kiran shi orthostatic hypotension. Ga dokta na ai. In mutum ya datse tsaye sai jini ya koma ƙasa. In jinin ya koma ƙasa sai ya zama bai hawa ƙwaƙwalwa. Da ƙwaƙwalwa ta samu naƙasi na oxygen na jini da ta samu sai ta yi season dan mutum ya faɗi. Kaga in ka faɗi jinin zai dawo ko? Don rayuwar ne ai. So da mutum ya faɗi kuma kun ga da an zo an kama shi kuma sai ku ga ya me? Ya miƙe, jini ya kai.
Irin wannan abin miƙar da shi da wuri, da mutum ya suma sai kaga ana ƙoƙarin wani tallabo shi. A bashi ya kwanta ya sha jini daga zuciya sosai ya miƙe, ba ya sauri a tada shi ba. To au yusallabu, ko a kere shi a bashi, yawanci bayan kwana 3 suke mutuwa.
Wahala ta yi wahala.
Eh?
Ce wahala ta yi wahala.
Wahala ta yi wahala. To shi yasa da ya zo kissan Bible na Isa alaihi salam kusan la'asar, yanda kissar ta zo cewa wannan da za a kere tsakanin barayi guda biyu a Old Testament, ba New Testament ba, an ce wannan da za a kere tsakanin barayi biyu shi ba za a karya kafar shi ba, shi ba za a karya kafar shi ba. Yana na Old Testament. Kusan wani abu, Old Testament yana faɗan abubuwan da za su zo. Old Testament yake cewa Bani Isra'il daga 'yan uwansu na uba, wani Bani Ismail, Shiloh, shi ne annabin ƙarshe da zai zo, unto whom all the nations will gather, wanda ke duka al'umma za su tattaro da shi. Ba cikin Old Testament yake ba? Wato abubuwan da yake nuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin ƙarshe a cikin Old Testament suna nan kuma sun faru kuma sun abun nan. To the same Old Testament ya ce akwai wani annabi da za a saka wanda zai zo tsakanin ɓarayi biyu, amma shi ba za a karya kafan shi ba. A New Testament suna cewa Isa alaihi salam a cewansu an ɗora shi kan cross tare da ɓarayi biyu, kamar yadda Old Testament, in kuna duba concordance na Bible za ku ga an nuna muku a wurin nan da aka ce za a sa shi tsakanin biyu. To matsalar shine Yahudawa ba sa aiki ranar Asabar, kuma ranar Asabar tana farawa daga faduwar rana kamar mu musulmai, ba sai 12 ba irin na Turawa. Gashi ko awa 3 bai yi ba. Shine al'amarin ya dame su, suka je wurin Romawa da ke suke da mulki, suka ɗora shi kan da sojojinsu, aka ɗora shi kan cross da raya wasu, suke cewa suna so a ba su Isa. Sai har shi Pilate da ko wannan ɗin yake tambaya, ah, har ya mutu? Irin ya mamaki dan mutum bai mutuwa irin wannan abu. Suna so a ba su jikin. Sai aka ce aika sojoji su je su karya kafan, domin mutum ya karya, an karya kafan shikenan jini ba zai hau sama ba, nan take zai mutu, ba sai kwana 3 ba. In an karya kafan, kusan an karya kafa kashi jini zai ka koma ƙasa ko, kamar yadda wannan ke suma dan jini bai, haka zai mutu. To ko da suka zo suka karya kafan ɓarawo na farko, domin sun gan shi bai mutu ba, da suka zo kan Isa a raya wasu, ina cewa a raya wasu nan dan kawai kuma ya
Gaskiya ne.
wanda bai gane ba sai daga baya zo ya gane. Da suka zo kan shi sai suka ce, sai suka ga he has already died, ya riga ya mutu, ya riga ya mutu. To tunda ya riga ya mutu, akwai amfanin karya kafan? Sai Bible ɗin nan ya ce da suka ga ya mutu, suka ga ba amfanin karya kafa, Bible ɗin nan a wurin sai su ce concordance, ka koma can, domin an riga an faɗa, annabci ya nuna cewa ba za a yanka kafar shi ba lokacin da aka ɗora shi kan cross, dan annabci ya cika, dan annabci ya me ya cika. Sai suka same shi kamar ya mutu, sai suka bi na biyun barawon suka karya kafa shi.
Shine Yahudawa suka ce a sauko da jikin a kai shi makabartan da ake fafe dutse, kabarin da ake fafe dutse cikin kogo, a kai shi. Ahmad Deedat ya yi bayani shafi kafi, shafi kafi. A bayanin Ahmad Deedat shafin kafi cewa ba mutuwa ya yi ba kan cross, abin da ya yi suma ya yi, suma. He gave up the ghost, suma ya yi. Kamar yadda mutumin nan ɗan sandan da ya daɗe a tsaye yake suma ko, shi ma suma ya yi, don an ba shi vinegar ya shaƙa sai langwabe langwabe wannan da yi ba mutuwa ya yi ba. To tsaya, bayan an sau da shi, yadda Bible yake faɗa, wani ɗan sanda sai ya fara shakka, shin ko ya mutu ko bai mutu ba? Shakkan nan da yake yi ya sa ya ɗauki mashi, ya samu gefen shi sai ya soka mishi mashin. Eh? O, yana kan cross ne ya soka mai.
John 1932 aka maka.
Eh, Ba yana kan cross ne ko?
John 1932. Yana kan cross ne.
Ya soka mishi.
Ya mutu, amma ba kare kafansa ba. Sai aka zo aka dan jefa mashi, sai jini ya
A'a, ba jefa mashi bane, piercing.
Aka piercing through.
Eh, to me yasa ya piercing? Ai dan yana shakkan cewa ya mutu ko bai mutu ba. To amma da ya yanka din sai ya ga ruwa da jini, blood and water, kusa ma'anan shi ne ba daskararren jini ba, jini mai gudana, mai ruwa, jini mai plasma ya fito. A Bible din fa muke magana. Shi ma suke cewa dan prophecy ya cika, saboda haka shi wanda ya ga cewa jini da ruwa ya fito yana ba da shaidan abun da ya gani, yana rantsuwan ya ba da shaidan abun da ya gani cewa Isa wato bai mutu ba. So ba Isa, Ahmad Deedat yana cewa Bible din ne ke John din ne da kuke magana, shi ne ya ce bai mutu ba kan wannan cross. Sannan kuma Paul ya ce in Isa bai mutu ba a kan cross, to aƙidar ku dukkan ku aƙidar mutane kuke bi, ba aƙidar Allah ba. Ku karanta wannan da kyau. To in Allah ya zo ya ce mana mu a Qur'ani wa ma qataluhu, sun kashe shi, wa ma salabuhu, sun kere shi. Nan ne matsalar take. Da aka ce yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim, yuqattalu nan at-taslib, a kashe mutum kan me? A kashe mutum kan me? Kan cross. A kissar su ta Bible an kashe Isa kan cross? Ba kashe shi ba ko? To ma salabuhu. Amma me zai yi sun ɗore, walakin shubbiha, an nuna musu kaman sun kere shi amma ba su me? To wannan shubbiha lahum, an nuna musu kaman sun kere shi nan shine ɗora shi ya suma, sai su tsammani sun kashe shi, su saukar da shi. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa, cewa ya mutu fa zato ne, ba wanda ya zo ji zuciyar shi ya ba wanda ya yi. Wa ma qataluhu, to sa yaqinan nan shine ya ƙara tabbatar da abu. Oh, sun kusan kashe shi amma da gasken ba su bai ma, amma ya kama da sun kere shi amma ba su kashe shi ba. Za ka ji.
Cewa sun kashe shi zato ne, ba cewa ya mutu ba, saboda wasu za su iya yin aiki da shi su musa maganganun ka gaskiya.
Kamar yaya?
Da ka ce cewa ya mutu zato ne.
A cewa sun kere shi?
Cewa sun kashe shi zato ne wannan. Amma ba cewa Isa ya mutu ne zato ba.
A kan cross. Shin ya mutu a kan cross? Bai mutu kan cross ba a Bible. Bai mutu kan cross ba a Bible. Sai Kur'ani ya zo yake ce mana ba su kashe shi ba, ba su kere shi ba, amma an yi musu kama da haka, ko an yi musu kama da shi. Nan malamanmu Sai suka ce ai musu kama da shi, an ɗauki wani aka sa mai siffar Isa aka kere shi. Wanda suka ce haka kenan hakikanin gaskiya mai siffar Isa da komai na Isa an kere shi ya mutu ko? To shakka suke kuma. Tunda Isa ya mutu, gashi nan mun gan shi ya mutu. To amma wannan abin da shi Bible din ya nuna cewa sun ɗora shi tsakanin barayi biyu, barayin nan an ga ba su mutu ba, to shi inda ba wani dalilin zai sa ya mutu, domin su ma wanda aka ɗora shi su ba su mutu ba, ba su daɗe ba, ya karya al'ada. Sannan an ba shi wani abu ya shaƙa ya suma. Sannan ɗan sanda da ke shakka ya ga cewa yana nan da me? Yana nan da rai. Wannan shakkan nan ma ya ce yana ba da shaida, yana nan shaida na cikin Bible fa cewa he bear witness cewa lalle ya ga jini da ruwa ya fito. Yana ba da shaidan cewa lalle yana da rai. Amma Kiristoci sun yadda a wurin na ya mutu ko? Amma sojan nan ya yadda ya mutu? To kun gana akwai ikhtilaf, akwai saɓani. Kuma duk wanda ya karanta Qur'ani zai saɓani ya fito. Mu ma ba mu gane ba sai da wannan Deedat ya zo ya bayyana shi, ya ce gashi nan bai mutu ba kan cross. Saboda haka tunda bai mutu kan cross ba, ba crucifix mene? Ba crucifixion ba ne, crucifixion ba kere shi ba. To in dama matsalar macin Qur'ani dan mu fahimce shi, da ya ce wa masalabuhu ba su kere shi ba, sai mu ce to walakin shubbiha lahum, ya cire muna shubha da kuma ta'wil da kuma lugha. Domin ka ce walakin shubbiha lahum, akwai mushabba mushabbihi. Mushabba bihi shine Isa, da shine aka yi kama, wanda kuma aka kere shine mushabba bihi Isa. To nan ka ce ba su kashe shi ba, ba su kere shi ba, walakin shubbiha, sai aka yi da mabniyu lil majhul, an yi kama da shi, an yi kama da shi. Nan shi al-mushabbah ba a faɗe shi ba, mushabbah bihi ba a faɗe shi ba, domin mabniyu lil majhul. Amma in ka ɗauki cewa wa ma salabuhu, as-salb ɗin shine aka yi musu tashbihin, to kana da mushabbah, wato ba su kere shi ba, amma an yi musu kama da shi, yani da shi kerewan, domin mushabba ya fito. To duk kowane tafsiri aka bi na cewa an ɗauki wani an ɗora shi a sa, ba hadisin Annabi Muhammad, Annabi bai yi tafsiri ba a nan. Mutane dai, shi kuma duka malamai sun ce minal Isra'iliyat, daga Yahudawan ne dai. In ka ce a wannan sabon kallo da aka yi, sabon kallo ne cewa a wannan shubbi halahum, kerewan ne aka yi musu kama da shi, sun ɗora shi kan cross amma bai mutu ba, Allah ya sauko da shi, suna ta zato. Sabon tafsiri ne. Ina ka same shi? Shi ma daga Yahudawan nan dai, tunda su suka rubuta mai Bible. Kun gane abin da nake nufi? Isra'iliyat guda biyu ne, wanda malamanmu suka rawaito daga littattafan Isra'il da kuma wanda sabo muka gani daga cikin littattafan Isra'il da Nasara. Kama wane ne ya fi ɗaukan hujja da hankali da tunani da tadabbur? Domin an ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin Qur'an, ana son tadabburi. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan. Ana son Qur'ani tadabbur. Sannan kuma kusan wani tadabburin Qur'ani, Yana buƙatar natsuwa. Shine a wannan suratul Saba, qul inna ma a'idhukum bi wahida, qul inna ma a'idhukum bi wahida. Allah na muna wa'azi da ɗaya, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Wannan kafirai ne ake ma wa aka fi son yayi tadabburin Qur'ani fiye da kafiri, dan ya me, dan ya musulunta ko? Don suna son tadabburi, sun ka yin mutum biyu, mutum biyu sun ka tadabburi, au furada ko mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kan ka tadabburi. Ba tadabburin Qur'ani jama'atan, kun gane? Sai me ya tadarasunahu, majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa hafat humul mala'ika wa ghashiyatuhum rahma. Wannan ya zo daidai da maganar da muke yi. In ka tara alarammomi, ka tara su ne don koyo, sun yi riga sun me, sun gwane. Ashe ba tadabburi. Shi sa Malik, wato mun gode Allah da ya aiko muna faqihi wanda ya daddale abubuwa, ya san sunna, ya san sunna. Malik a cikin Mudawwana game da mutane su taru, wannan ya karanta, ya ce wannan ka karanta daga masalan daga Bakara zuwa Ali Imran, kai kuma ka karanta daga wannan zuwa wannan, a rarraba ana karatu. Ai kun ga ba koyo suke yi ba ko? Ba kuma tadabburi suke yi ba. To wanda ya ce laysa min amalil qadim, kuma ya ce bid'a ne, wa yakrahu, yakan karhanta shi. Kuma ya ce akan wannan, ya ce ba abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara ta me? Saboda haka ko kuna yin wannan, in tunda na farko ba sa yi kuma sun gyaru, wannan ba zai gyara ku ba. Ku taru kuna wannan ya karanta Qur'ani, wannan ya karanta, a taru zama ɗaya a sauke me? Duk bid'a ce, ba za ta gyara mutane ba, ba za ta gyara mutane ba. Kuma majtama qaumin fi baitin, me baitin min buyutullah? Stadium. Saboda haka aka ce muraja'atul haqqi khairun min at-tamadi fil batil. Mutum ya ga gaskiya ya ce na yi kuskure, kowa na kuskure. Annabawan sun yi kuskure, Allah bai barin su a me? Sai ya gyara su. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma, sai aka gyara su. Amma kullu bani adam khata, kullu bani adam, in dai bani adam ne bai cika 10 ba, yana kuskure. To amma me, in ka ga gaskiya sai ka dawo ka ce eh jama'a ga hanya nan mu bari. Ba sai ka ce wai a doge ba, ka dinga jayayya fil batil, ka dinga ƙoƙarin abin da ke shi sa nake kiran jama'a zatul bid'a, kada su yadda su shiga cikin wannan hargitsi, domin ma akwai shubuhohi da yawa a ciki, shubuhohi da yawa ana zargi, wani sun ce kuɗi ne, wani sun ce kaza, ko ba kuɗi ba ne, akwai israf. Me israf a irin zamanin nan? Barna. A cikin irin zamanin nan da ake wahalan kuɗi, ana neman projects a yi. In ga mai kuɗi, in yana so ya bauta wa Allah lillahi wa ala sunnati rasulillahi, wanda ku za ku koya shi. Wayannan alaramomin nan ni inda suke a gyara halin su don su riƙe yaran su ci gaba da koya musu Qur'ani, ko ku a gyara makarantunsu, ko ku akwai wani abu. Kun ga mushafin Qur'ani kan shi, masallatai nawa za ka je ba Qur'ani? A samu ma wani wanda zai gurza mushaf ma, ba ma tafsiri shi, gundarin mushaf a gurza shi wadatu a cikin masallatai, shi ma wani babban aiki ne. Balle kuma wanda zai gurza hadda tafsiri ko tarjama. Hanyoyi na taimaka wannan addini da ibada akan wannan abu, malaman cikin ƙungiya su zaƙe su ce lalle wai sai sun yi kakkurin zaƙe wannan, kuma ku shiga ta'awilul fasid, Sannan kuma duk abin da ka yi kana ba mai bidi'a kuma ƙofan matakalan da zai hau ya yi bidi'a shi. Man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Saboda ka su buɗe wannan ƙofa na mugun ta'wil na littattafan Allah da wani abu, wannan magabata bu san shi ba, ba ni na ce ba, Malik bin Anas ya ce haɗa mutane su zo suna karanta a Kur'ani, ba maganan koyan shi ba, ba maganan tadabburin shi ba, ba maganan tafsirin shi ba, a wani wuri ba masallacin Allah ba, wannan bid'a ne. Kuma ya ce duk abin da bai gyara mutanen farko ba, ba zai gyara na baya ba, wato babin barna ne da fasadi. Saboda haka su jaye hannunsu daga cikin irin wannan abu. Kuɗi ana neman shi a wurare da yawa, gyara masallatai, taimakawa makarantu ga na islamiyya, duka irin wannan abubuwa shine ya kamata a gansu a gaba, suna shiryar da masu kuɗi su karkatar da su inda za su yi amfani al'umma, ba a fito ba a yi ta faɗa, a yi ta zagin juna. Sannan kuma in malaman sunna kuka fito kuna zagin juna fa ku biyun nan, duk haiba ku gaba ɗaya zubewa take yi, haiba zubewa take, balle kuma a lokacin da ma haibar ake ƙoƙarin karewa. Shi yasa Almaziri, babban malamin hadith, babban malamin hadith Almaziri, duk wanda ya san ulumul hadith ya san Almaziri, babban malami Maliki, yake cewa wato keta daraja na mazhab babban fasadi ne, yana cikin manya-manyan fasadai, fasadi a cikin ƙasa. Domin in ka karyawa mazhab haibanta, na ɗaya kai a duniyar musulmi ba kowa ba ne, ba wanda zai ɗauki maganarka. To kai ka rusa maganan wayan da ake ɗaukan maganar su, kai kuma maganar ka ba a ɗaukanta, shin gyara kai ko ɓarna? Ka yi ɓarna. To haka yau in kun fito bidi'a ƙuru-ƙuru wanda kowa ya santa, kuna ta bata makara, kuna kare ta, kuna bata kariya, to kana koya ma mai bidi'a kuma wata bidi'a daban yanda zai kare bidi'a shi, zai amfani da wannan maimakon ku yi gyara ku yi abun nan. Sannan kuma da a ce ba suna Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba ne, wani suna ne can daban ake yin wannan, wala Allah laifin ba zai kai ba. Amma a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Saboda haka da Allah ku yi abin nan, kun yi aiki mai kyau, kun bi lunguna, kun kira mutane zuwa tauhidi, kun yaƙi bid'a, kun yi aiki, kuma Allah ya karɓi aikin ku. Amma ka ku bari shaidan ko dan zagin wani da ya zagi ya tura ku kuma unzura ku cewa lalle za ku kare abin da yake bai karuwa. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Akramakallah, kafin ka tsaya.
Eh.
Waccan ƙadiyar da Malam Shamsu ya yi magana.
Eh.
Har yanzu a yadda ka kawo bayanin nan na maganar Isa, shin menene Alkur'ani ya tabbatar da sunna ta manzon Allah? Shin Isa yana raye ko ya mutu? Saboda in aka bari kamar da Shamsu ya yi magana ɗazu, sai ya kasance kamar akwai tanakuli a cikin.
Wato Qur'ani kila innahu lakitabun Hakim, littafi ne Allah ya tsara shi da ilimi da hikima, kuma ya tsara shi kamar matakalan ilimi, kowane zamani da abin da ke amfanansu. Farko ba ku gani a ƙibla, qad nara taqallubaka wa taqalluba wajhaka fi sama walan walliyanna qiblatan tarda. Farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya fuskanci Baitul Maqdis, domin Yahudawa suna fuskantar ina? Baitul Maqdis. Shi ma da addinin shi zo domin ci gaba da addinin annabawa ne, sai aka ce ya fuskanci Baitul Maqdis. To amma me da tafiya ta yi tafiya, shi kan shi annabi yana begen cewa a mai da shi kiblan Annabi Ibrahim, a canja shi daga wannan kiblan wayannan mutane, sai kuma Allah ya mai da shi wannan kibla. Abinda malamai suke cewa, kiblar da ya fara fuskanta domin a jawo hankalin ahlul kitab, ba a zo musu da bakon addini ba, domin mutane kullum da sun ji abu bako, farko an al-insan adu ma jahil, da mutum ya ji wani abu bako farko Kyamar shi yake yi. Amma akasi musulmi da sun ji bid'a kuma me kwaɗayinta suke ji. Mutum da ya ji abu bako sai ce ya ƙi shi, amma mufa don jarabawa, don fitina da Allah yake yi, wai musulmi ne da ya ji abun bako kuma shi me shi yake so. To nan don a jawo hankalinsu. To haka Qur'ani yake tafiya a hankali a hankali. Wani misali kuma, khalaqal insana min alaq. Allah ya halitta mutum daga gudajin me? Ba ka ke cewa ba? To yau da yake gashi nan mun karanci likitanci ya watsu, ilimi ya watsu. In baka da likitanci ka je AI yanzu ya koya maka. Ba maganan jini a halitta mutum. Maniyin shi ba jini ba ne, maniyin mace kwanta ba jini ba ne, ba inda jini ya zo sai daga baya an ana halitta shi. To alaq ɗin nan sai aka ga daga alaka alaka ya liƙe, sai aka gane ashe ɗan jariri yana mitsitsi sai ya zo kaman tsutsa alaka, kaman kaska yake shiga cikin mahaifan macen ya liƙe. Wannan waye gano shi? Wani mutum ne lokacin da ya gane ma ba ma musulmi ba ne, likita Faransa Maurice Bucaille ya musulunta. To kafin shi duka malamai kowa musassiri alaka ne gudajin jini. To yanzu da ya zo ya gane wannan ya musulunta, duk wani wanda ya san ilimi na zamani in ya zo khalaqal insana min alaq, yani ya halicci mutum from zygote. Don zamanin da ilimin ya zo, sanurihim ayatina, da ilimin ya zo sai kuma Kur'ani ya taso daga waccan fassarar da ta dace da wa'yancan, sai ta dawo kuma wani sabon fassara. Yau in ka tashi kana mutane an halitta mutum daga gudajin jini, na ɗaya kai maƙaryaci ne kuma kana jingina ƙarya zuwa littafin Allah. Dan bai ce khalaqal insani min dam ba, min alaq ya ce. Kuma ba inda larabci alaq ya zama gudajin jini, amma da iliminsu suna tsammani me? Domin misali ma in haifi mutum ba jini ke kwararowa ba, to ai daga ci ne aka haifi aka halitta mutum. Wurinsu iliminsu haka yake, sai dace da fahimtar su. To yau da aka gane fa, ya kamata ka koma fahimtar da abinda na tabbatar muku cewa fahimtar Qur'ani tana iya canjawa daga zamani zuwa me. Ga wani nan ma, wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kafin haka mufassirin ka duba na baya, wani yake cewa Allah zai yi wayansu dabbobin hawa banda alfadari da doki da mai kuma da raƙumi da jaki, za a zo a halitta wani kuma daban. Wayansu haka suke cewa. Wayansu kuma su ce a'a, ba duniya ba, a ranar tashin kyama za a yi wayansu abubuwan hawa irinsu. Ibn Ashur da su Qurtubi, duk wayannan mu'asirin da suka yi tafsiri, lokacin da suka yi tafsiri jirgin sama ya bayyana, jirgin ƙasa ya bayyana, abun nan mota ta bayyana. Ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma Allah zai halatta wani abun hawa, zai halatta wani abun kawa wanda ku sahabbai ba ku sani ba. Shin yanzu mota sahabbai sun santa? Ta ce ai Qur'ani ya cika. So yau in ka zo kuma ka ɗauko Qurtubi ko Ibn Kasir kana bayanin wannan aya da maganan Allah zai halitta wasu dabbobi ko ka ha'inci Qur'ani, ka ha'ince shi, domin zamani ya me ilimin ya ɗauko. Amma shin wa'yancan da suka yi tafsirin ta suna da laifi? La, zalika mablaghuhum, ilimin su haka ya kai kuma iyakan shi kenan. Amma yanzu tun an samu sabon ilimi bai kamata ka koma me? Bai ka koma baya ba. To haka maganan Isa, Isra'iliyas ne a gabanmu zube, Isra'iliyas ne a gabanmu zube, ba hadisi ko da ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, wani riwaya qabla mautihim. Ya nuna kenan ba qabla mautihi Isa alaihi salam ba, kafin mutu. Wato duk wani ahli kitab sai ya mutu kafin, sai ya imani da Isa kafin me ya mutu. So kenan Qur'ani ba yana cewa Isa yana da rai bane, babu shi, ba ka iya amfani da wannan aya. A'a, Kowane ahlul kitab, domin in ka ce qabla mautihi, wa in min ahlul kitab illa la yu'minanna bihi qabla mauti Isa, wa in min ahlul kitab, ba wani ahlul kitab sai ya yi imani da shi kafin Isa ya mutu. Akwai matsala. Me matsalar? Waye sun mutu mai wasu yarda da shi ba. To kowane aka ce ma idza ta'azzarat al-haqiqa, sai a koma me? Sai a koma majazul ilm. To nan ma ba majaz, damiri ne ya tanafas alaihi sunaye biyu, damiri ya tanafas alaihi. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi, wannan Isa ne, ba tanazu. Qabla mautihi akwai tanazu. Mauti man? Shine wata riwaya ta ce mautihim, kaga wata riwaya ta ayyana. To me yasa tasir ila wanda yake in mutumin da duk wanda ya imani Isa zai dawo zai sauko, kamar yadda malam ya imani zai dawo zai sauko, ya gina Radul Asan din shi akan dawon Isa zai dawo, mu'jiza komai kamar yadda kowa ya tafi, haka malam yake. Sai da wani ya haska mai tocila, sai sake tadabburi. Afala ya tadabbaruna alquran? Da ya ga tadabburi, domin malam ba wani yake bauta ba, ba wani ba ke bauta ba sai Allah. Allah kuma ya karɓi ba da shi.
Assalamu alaikum.
Sai ya ga cewa da ya karanta ya tadabburi, sai ya ga cewa oh, ba wai bai san wancan ba hadisan ba, wai bai san wancan tafsirin ba, ba duk ya sani. Akan wannan ilimin ne wani sabon ilimi na fahimtar Qur'ani ya fito. Wani zai ce to ana iya sa sabuwar fahimtar Qur'ani? Eh, abubuwa na ayoyi ana yi, sanurihim ayatina ana yi. Ali bin Abi Talib, hadis muttafaqun alaihi, an tambaye shi kuna da wani abu na Qur'ani da ko wani abu da annabi ya baku? Ce babu wani abu illa hadhihi sahifa aw fahmun ya fahimu rajul fi Qur'an. Wani abu zai iya fito maka. Ba ku gani abubuwa da yawa mutane na ganewa da Qur'ani? Mai kallon yanzu YouTube za ka ga wani ya gane ashe wannan aya da take maganan falak, an gane chromosome. Duk da akan ambaci dabba a cikin Kur'ani, sai a ga kidaya ko harafin ne ko abun nan, sai a ga ya dace da chromosome ɗin wannan dabban. Wannan mu'jiza ne, ana gane abubuwa. Amma abin da bai canja a Kur'ani shine ahkam. Ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake tawaf, ya ake bai canjawa. Amma ayoyi fa, kowane zamani da me, kowane zamani da nasi. Mai kana suka magana?
A kan makalla abubuwa biyu. Na farko, maganar da aka kawo kaska, ba kaska ba ne, leech.
Eh, leech.
Matsatsaku ne. Matsatsaku.
Matsatsaku ba, eh.
A kan makalla, sai kuma maganar da ka kawo akan maganar Annabi Isa da aka kawo wannan aya da take cikin Suratul Nisa.
Matsatsaku. Eh.
Wato akwai aya da ya fito a Bible ɗin Hausa.
Eh.
Ibraniya, wato Hebrew kenan, chapter 5 verse 7. Aka ce Almasihu a lokacin zamansa a duniya ya yi addu'o'i da roƙe-roƙe tare da kuka mai tsanani har da hawaye ga wannan da yake da ikon cetonsa daga mutuwa.
Eh.
Aka kuma saurare shi saboda tsananin mika kansa.
La hawla wala quwwata illa cikin Bible Ya roƙi game da mutuwa.
A cikin Bible. Hebrew chapter 5 verse 7.
To ya roƙi Allah kada ya kashe shi ko kuma cewa Allah ya ansa me? Ashe nan ba su kashe shi ba. To a cikin Paul, yadda na kanta ban gan shi na akwai inda St. Paul yake faɗa cikin takardun shi cewa fa in Isa bai mutu ba kan cross, to aƙidar su ta zama aikin banza. Yani kalika, eh? Our faith is vain.
If Jesus did not die on the cross, then our faith
is vain. In Jesus bai mutu kan cross ba, to aƙidar mu ta banza ce. Kalli irin wannan magana. Yani kalika imanin ka gaba ɗaya da imanin mutum miliyan 2, biliyan 2 akan wani abu wanda yake ba a tabbata ba. Kun gane? Saboda haka amma ana ƙara karatu, ana ƙara ya, insha Allah za gane wannan. Da na gane wannan abun ne, na ga Ahmad Deedat, da na karanta littafin shi a Makka, an zo conference, na je na same shi, na gaishe, muka gaisa. Na ce akwai wani abu na maganan crucifixion da littafin kan nan, akwai wani addition daga Quran nake so in yi discussing da kai, ina son ji ra'ayin shi. Sai ce yanzu same shi wani Intercontinental Hotel a Makka, inda ake ajiye Malaman rabida in sun zo in same shi ba da isha. Shikenan na je bayan isha'i na hotel, suka ce ga ɗakin shi, muka je, na je ɗakin, na gan shi kulle, ba kowa, ba wuta. Sai na dawo, sai da safe ban je wurin shi ba, amma sai malam ke gaya mana an kira su cin abincin dare ne a wani wuri, shi sa bai samu dawowa ba. Gani na da shi na ƙarshe kenan, kamar har Allah ya Allah ji kanshi. Amma ni na tabbata masu tadabburi, kuma ku kalli wani abu, wallahi kiristocin da suka san Bible sosai, sani mai kyau, ba sama-sama ba, wallahi suna fito da abubuwa kuma suna musulunta. Suna fito da abubuwa kuma suna me musulunta, domin suna tadabburin littafin kuma ga namus ne yake daga wuri ɗaya yake, sannan fikira duk take. To ana gane wasu abubuwa wanda ƙara tabbatar da gaskiyan Kur'ani, domin Kur'ani da ya muna wannan bayani a wanda na so yin discussing da shi, wato wannan tafsirin ba yadda za a yi in ba alimul ghaib wa shahada ba, babu yadda za a yi mutum inda ya Kur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya tsara wannan magana, ya tsara maganar da za ta zo da la Kirista la musulmin ma ba su fahimci ainihin tsatson maganan ba, sai daga baya bayan ilimi ya buɗu sai a gana ce subhanallah, Kur'ani wurin zaɓen kalimomin ma, kai Kur'ani fa in ka fa kasawa sai ma'ana ta me sai ta canza fa da wa. Wannan wa mursalati urfa ko fal'asifati, faɗin nan dawa ne da abun ya canja, faɗin nan shi raba su duka, ashe abu ne ɗaya ne wanda na yi muku tafsirin shi kun gani. Allah shirya da mu.
Malam, a sharuɗa na shafa a hufi an zo da sharuɗa guda takwas. A cikin sharuɗa na biyu ya ce jildun Ɗahiru.
Ya zama fatan mai tsarki ba?
Mai tsarki. Sannan kuma ya zama ba na alade ba.
Na abu Muharram, eh.
Na Muharram ba. To sai kuma aka ce walau dubiga, ko da an je ne. To Allah shiga ta malam, wannan idan fatan nan da aka yi nan da ita ta fito daga ƙasar da ba sa yin yanka.
Mushe.
Ana iya samun sauƙi a yi shafa akan irin wannan?
Kamar China inda ba sa yanka, ba sa da halal meat. A bai halatta.
Baya halatta.
Bai halatta. Amin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
أشهد أن لا إله إلا الله،
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai da ya fama da rashin lafiya, Alhaji Salisu Kibiya, a sai fata sake addu'a Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mana lafiya. Akwai ainihin ɗaya Ibrahim Iraldin wanda yake ita ma kun san ta karye, ita ma tana samun sauƙi. Muna fatan Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mana lafiya. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Bi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, jerin waɗannan buƙatu da aka nema gurinka, Allah ka biya mana buƙatunmu don tsarkin sunayenka.
Amin.
Malam da ya wallafa wannan littafi, shi Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sanya Qur'ani ya zama anisan lahum wa shafi'an lahum wa lana yawmiddin.
Amin. Amin.
Allahumma allimna ma wanfa'na bima 'allamtana anta ilahuna dunyan wa ukhra tawaffana wa alhiqna bisalihin.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.